Taron horaswar dai na da nufin ƙarfafa fahimtar sojoji kan ƙa'idojin aiki, hulɗar soja da fararen hula da kuma ɗabi'a ta ƙwararru a yayin gudanar da ayyuka. Shirin dai ya ƙunshi jerin lakcoci da suka mayar da hankali kan kiyaye haƙƙin ɗan adam, tsari da ladabi a aiki da ƙwarewa a yanayin rikici. Yayin da yake ƙaddamar da taron, babban hafsan sojin ƙasa na Najeriya, wanda hafsan kula da sha'anin hulɗar soja da fararen hula Manjo Janar Musa Awwal ya wakilta, ya yaba wa sojoji bisa ƙoƙarinsu a yaƙi da ake yi da ta'addanci da 'yan fashi da makami, inda ya jaddada muhimmancin gudanar da ayyuka bisa dokokin ƙasa tare da kasancewa masu tsauri kan maƙiyan ƙasa. Ya kuma yi gargaɗi kan yin amfani da makamai da harsasai bayan da ya dace ba, shaye-shayen miyagun ƙwayoyi da sauran ayyukan rashin ladabi, tare da kira ga jami'ai da su kula da rayuwar iyalansu yanda ya kamata. Tun a farko da yake gabatar da jawabinsa, kwamandan rundunar soji ta ɗaya, Brigadier Janar Mustapha Jimo, ya bayyana taron bitar a matsayin wanda ya zo a kan lokaci, yana mai cewa ƙwarewa da girmama haƙƙin ɗan adam na da matuƙar mahimmanci wajen samun nasarar ayyukan soji. Taron bitar dai ya tattauna muhimman batutuwa da suka haɗa da dokar jinƙai ta ƙasa da ƙasa, ɗabi'a ta ƙwararru, rayuwar iyali mai nagarta, illar shaye-shayen miyagun ƙwayoyi da kuma hana amfani da makamai da harsasai bayan da ya kamata ba. Bello Sani Maradun, labarun NTA.